Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 26. Ni kuma tun daga lokacin na yi alƙawarin ko za mu mutu ba zan ƙara tambayar ta wani abu ba da ya dangance ni da 'ya'yana ba. In suka sauke nauyin da ke kansu ruwansu, in ba su sauke ba ba zan matsa musu ba. Duk wanda ya yi nagari don kansa, sannan haƙƙi ne ranar gobe ƙiyama sai Allah ya tambaye su. Domin ai 'ya'ya kiwo ne ga wanda aka ba mawa. Kuma za a tambayi kowa yadda ya kiwata nashi. Haka na dinga ririta kayan abincin nan saboda in suka ƙare mu ne a ruwa. Ba mu kuma da wata mafita sai dai su ƙofofin Ubangiji ba su da iyaka. In ya kulle maka wata ƙofar, kafin wani lokaci sai ya sake buɗe maka wata sabuwar ƙofar. Dama bana ganin kowa kuma hakan bai dame ni ba. Jamal ma ya jima bai leƙo ba, ashe sun janye yajin aiki an koma makaranta. Ni ma ban sani ba. Bani da TV ba rediyo. Ina nan dai ɗin sai abin da aka zo aka faɗa min. Yaran matan suna damuwa ko kallon har ya fita ransu. Na riga na cusa musu karatu a cikin ransu. Shi yasa lokacin wasan su kaɗan ne, lokutan karatun su ya fi yawa. Badariya ce ta zo ita da abokiyar karatunta Raliya, sun taɓa zuwa sau biyu da ita. Ita take faɗa min sun koma makaranta cikin satin nan. Sannan Jamal kuma Yamai suka je shi da mama, sai shekaran jiya suka dawo. Jiya kuma ya koma makaranta. Sun iske na yi tuwon masara miyar kuɓewa busasshiya da ya ji kifi, sai ta yi daɗi sosai. Badariya ta ce na zubo musu na kawo musu. Suka zauna a ƙasan kafet ita da ƙawarta suna ci suna fira. Ni kuma ina gefen su Ahmad jikina ya lafe. Ƙanwar Badariya ce ta ɗago tana kallo na kafin ta ce, "Gaskiya Anty Fa'iza kin iya girki sosai, ki ji kamar ka tsinke hannu." Murmushi na yi kawai ban yi magana ba. Badariya ta ce, "To in dai ɓangaren girki ne kika zo wajen Anty Fa'iza, ki yi salute kawai Rali." Raliya ta ce, "Na ga alama irin su ne wata rana sai ki gansu da babban wajen cin abinci." Badariya ta ce, "Allah ya amsa bakinki, ai za ta iya girke-girken kala-kala na zamani da na gargajiya." Raliya ta ce, "Na sani, ai wancan zuwa ɗan wake muka ci da salad. Haka na koma gida ina masajiyar mu zancen. Suka yi ta min dariya suna faɗin duk santi ne." Badariya ta kwashe da dariya kafin ta ce, "Ba su karya ba santin, ba su yi ƙarya ba santin ne." A tare suka yi dariya kafin su ci gaba da cin abincinsu. Sai can Raliya ta ce, "Badar, wai ina matar bro ɗinki da lokacin ina Kaduna kika ce an yi bikin, ko ba a nan gidan take zaune ba?" Badariya ta ce, "Tana Abuja tare da ya Ishaq. Ai 'yar can ce ya aura har ta haihu ma namiji Lawal, suna kiransa Farhan." Kai ta jinjina kafin ta ce, "Allah ya raya." Sai da suka gama cin abincin Badariya ta kwashe komai ta kai kicin. Ta zo ta share min falon. Ina ta bar shi bata ji ni ba. Wayoyinsu suka ɗauka suna ta latsawa suna hira jefi-jefi. Ni kuma ganin Ahmad ya yi barci na miƙe da niyyar na je na shimfiɗar da shi. Sai na ji Raliya na faɗin, "Ke Badar, na manta ban faɗa miki ba. Kin san Hajiyarmu tana shiga ƙungiyoyin tallafa ma mata da marayu ko?" Badariya ta ɗaga mata kai ba tare da ta yi magana ba. Ita kuma sai ta ci gaba da faɗin, "To akwai wata ƙungiyar Women's Charity Foundation. Ƙungiya ce ta manyan mata da suke tallafa ma mata da marayu domin su dogara da kansu. Suna koyar da training ɗin sana'o'i da dama. Sannan in sun gama sun ware kamar mutane 20 haziƙan ciki su tallafa musu da jari kyauta." Kasa kunne na na yi tunda na ji maganar tallafa ma mata, sai na koma na zauna. Ina ji Badariya na faɗin, "Ni kuma me yasa duk ke faɗa min wannan?" Raliya ta ce, "Banza, baki cin riban zance. Duk shekara suna zaɓen state ɗinmu na arewa su zo su koyar da sana'o'in da kuma ba da tallafin wannan shekarar Katsina. Mu ne har an buga fom ɗin hajiyarmu guda 10 aka kawo mata. Shine na ce bari na yi miki magana ko za ki yi sai mu cike mu yi tare. Allah foundation ɗin suna koyar da abubuwa masu kyau matuƙa. Komai da kika sani ko banza mu ma ma ƙaru." Badariya ta ce, "Da karatun za mu ko da koyon sana'a?" Raliya ta yi dariya kafin ta ce, "Haka Hajiya ta ce da na ce ta bani fom guda biyu ni da ke, sai ta ce mu jira karatun mu tukunna, yadda muke da son jikin nan ba abin da za mu iya koya." Badariya ta ce, "Allah ya saka ma Hajiya da alheri." Suka yi dariya a tare. Ban shirya ba kawai na ji bakina ya furta, "Zan yi Badariya, zan yi dan Allah." Gaba ɗaya suka ɗago suna kallo na. Badariya ta kalli Raliya, ita ma ta kalle ta. Su kuma suka dawo da kallon su kaina. Cikin sauri na ce, "In ba damuwa ina so zan yi." Raliya ta ce, "Da gaske Anty Fa'iza?" Cikin jin daɗi kamar an ce ma an ɗauke ni na ce, "Insha Allahu." Badariya ta ce, "To ke kin ji Rali, maza ki samo ma matar bro ɗina fam ɗin ta cike kuma ki faɗa ma Hajiya." Raliya ta ce, "Insha Allahu kuwa, ai tashi zaki mu je gidan tare, ki mata bayani mu karɓo tare, kada ta ce shiririta ne." Da sauri kuwa Baturiya ta miƙe.
Badariya ta miƙe tana faɗin, "Yauwa mu je. Anty Fa'iza, bari mu je gidan su Rali ɗin na yi magana da Hajiya, insha Allah za ki samu." Kai na gyaɗa musu ina ma Raliya godiya. Ta ce, "Ba komai Anty Fa'iza, ni dai don Allah ki ɗauki ɓangaren girke-girke yadda za ki ƙara zama top a harkar, sai mu buɗe gidan abinci wata rana." Sai ta bani dariya, amma a raina na amsa da amin. Haka suka fita suka bar ni kamar an saka ni a aljanna. Haka kurum nake jin farin ciki a raina. Na fara hango mafitar da na daɗe ina roƙon Allah a kanta. Sai dai jikina ya yi sanyi ganin har kwana 2 Badariya bata dawo ba. Balle na ji yadda suka yi. Sai da satin ya shige wani ya shigo sannan ta zo da fom ɗin tana ba kowa a gida ne. Shi yasa na ji ta shiru. Cikin mamaki na ce, "Ina mama?" Ta ce. Badariya ta ce Abuja suka je ita da Anty Binta. Na kalle ta cikin wani yanayi kafin na ce, "Me ya faru?" Badariya ta taɓe baki kafin ta ce, "Farhan ne ba lafiya, mura yake ta fama da shi har tana hana shi numfashi, sai da aka kwantar da shi a asibiti. Ya Ishaq duk ya ruɗe, ya ruɗar da su mama, sai da suka je suka gansa hankalinsu ya kwanta." Cikin jimami na ce, "Wayyo, ya jikin nasa?" Cikin basar da zancen ta ce, "Ya ji sauƙi, sun koma gida, amma na ji su mama na faɗin baban Zainab ɗin ya ce za su fitar da shi ƙasar waje a ƙara duba lafiyarsa, pneumonia ce ke damunsa." Na nuna jimamina sosai ina ta addu'ar Allah ya ba sa lafiya. Badariya ta fito da jakarta ta ɗauko farar takarda doguwa tana faɗin, "Kin ji Anty Fa'iza, matso mu cike fom ɗin." Cikin farin ciki na ce, "Ashe kin karɓo ɗin?" Badariya ta ce, "Eh, ai tun ranar muka je na yi ma Hajiya bayani, ba ta da matsala. Tana jin matar yayana ce ta ce ba komai, ba sai mun biya kuɗin fom ɗin ba. Ta ce ki cike a maida mata, insha Allahu za ta sanar in lokacin training ya yi. Amma akwai passport guda uku, kina da shi?" Na kalle ta saboda ban gane me take nufi ba. Da sauri ta ce, "Hoto ƙarami nake magana, wanda za a liƙa a cikin fom ɗin. Sauran kuma za a kai musu." Ta faɗa tana nuna min inda za a saka hoton. Sai na gane na ce mata bani da shi, sai ta ce ba komai, in mun gama zan ɗauke ki a wayata. In na tafi sai na biya shagon hoto a wanke min a maida shi ƙarami. Yau nake so na je na kai ma Hajiya. Mama ma ƙarya na yi mata ba zan yi submitting wani aiki, zan yi submitting aiki a makaranta. Kusa da ita na matsa ta sauka ƙasa saboda yadda za ta ji daɗin rubutu. Ta ɗago tana faɗin, "Da farko dai ajin fom ɗin sunanki ake tambaya." Kai tsaye na ce Fa'iza Sidi Karofi. Ina kallo ta rubuta sannan ta ce shekaru. Na gaya mata, sai kuma ina da aure. Ta saka eh. ‘Ya'yana nawa? Ta saka. Sannan yaushe mahaifinmu ya rasu? Na ce ta saka shekara 10 da rasuwarsa. Ta saka. Sai ina da mahaifiya? Na ce ta saka eh. Sai ina da sana'a, in akwai wata sana'a nake a cikin gida? Na ce ta saka babu. Sannan matakin karatuna, na ce ita ma ta sani ko takardun gama firamare ai ban da ita saboda ban gama ba. Sai dariya ta saka matakin karatu na addini, sauƙaƙƙiya a Ƙur'ani da sauran littattafai. Na kalle ta cikin wani yanayi kafin na ce, "Kada su ki ɗauka ta Badariya, ƙila sun fi son masu takarda ko sakandare." Na ce ko Hafsa zan bar mawa. Badariya ta ce za su ɗauke ki insha Allahu, ai ba da takarda za su yi amfani ba, da ƙwarewa ce, ke kuma ai bana jin ki ta wannan ɓangaren. Duk dai sai na ji jikina ya yi sanyi. Ta ci gaba da karanto min ko ina tana fassara min yadda zan gane. Ta ce inda wata matsala ta fannin halitta ko wani ciwo. Na ce ta saka ina da matsalan ji. Ta saka hearing problem. Sai adireshin gida, na ce ta saka na gidan yayanta. Daga ƙarshe sai jerin abubuwan da za su koyar. Akwai girke-girken zamani da na gargajiya. Na ce ta cike min shi saboda na ƙara ƙwarewa. Sai gyaran jiki, dilka da halawa. Na ce shi ma ta cike min shi. Sai kuma koyar da ake haɗa lemuka kala-kala. Na ce shi ma ta cike min. Akwai koyar da ƙunshi, fulawa, koyar da man shafa da sabulan wanka da na ƙamshi, sai koyar da su yaji, kori da kayan ƙamshin girki, sai koyar da turaren ƙamshi, nan ita ce kwalacca. Su ma na ce ta cike min, duk zan koya. Badariya na dariya ta ce, "Anty Fa'iza, duk ke kaɗai, anya za ki iya?" Ina da yaƙini a cikin raina na ce insha Allahu, ai ba su da wahala ɗauka, zan iya da amincewar Allah. Ta amsa min da in Allah ya yarda. Sannan daga ƙarshe aka ce in mutum na son a bashi tallafi ya ce eh, ta saka min eh. Sannan da kuma abin da za ka yi tallafin in an baka. Na kalli Badariya ina faɗin, ki ce ina son a bani tallafin nan saboda na kama sana'a daga cikin sana'o'in da suka koyar da mu. Sannan saboda na riƙe kaina na kuma tallafa ma rayuwar 'ya'yana saboda in inganta gobensu wata rana. Haka kuma ta rubuta, sai lambar waya ta ce ta saka min nata tunda bani da waya. Sai ko ta saka lambar wayarta. Daga ƙarshe ƙarshen sai saka hannu ta bani na jagwalgwala haka nan.
Kafin ta tafi sai da ta ɗauki hotona a wayarta. Bayan na saka hijabi ta ce za ta je a fito mana da shi a gyara. Muka yi sallama, zuciyata ta cika da murna. Amma ban daina saka Allah cikin lamarina ba. A daren na yi sallah sannan na yi addu'a. Allah ya sa mafitan nan ta zame min mafitan alheri a rayuwata gaba ɗaya. Ni dai ina ta addu'a, ko da na ji shiru ban damu ba. Dama na ce in mafitan ta alheri ne Allah ya tabbatar min. In kuma ba alheri ba Allah ya kawo min wata mafitar ta alheri, amin. Kafin kayan abinci da Sa'adatu ta kawo mana ya ƙare, ta kawo min dankalin Hausa da yawa, ta ce ita ma daga gida aka aiko mata da shi. Babansu ne ya noma. Na karɓa na saka albarka. Shi nakan soma yara da safe su tafi makaranta. Wata rana ma har da rana ina soya mana mu ci mu sha ruwa. Kuma da yake na koya ma yara na cin komai, duk abin da suka samu za su ci. Ba sa zaɓar abinci. Shi yasa sai rayuwar ta zo min da sauƙi. An yi wata da cike fam ɗin da muka yi ni da Badariya. Ta zo sau ɗaya muka yi magana, ta ce Raliya ta ce an turo takardun namu can Kaduna, inda babbar cibiyar ƙungiyar take da za su zaɓi waɗanda za su ɗauka. Za a turo ma kowa ta saƙon waya da lambar wayar da ya saka. Badariya ta tabbatar min da Hajiya Sulaliya ta ce ba matsala. Sai na saka a raina a salama na ce bakin da Allah ya tsaga ba zai hana su abinci ba. Ana haka kwatsam sai ga Ishaq ya dawo ranar wata Asabar, ranar da azahar. Lokacin bana gida, na shiga wajen Sa'adatu muna hira. To yara in sun tafi makaranta sai ni kaɗai kamar mayya. Na zauna tunani ya kashe ni, sai nake shiga muna hira tana ɗebe min kewa rashin ɗangina a kusa da ni. Gate ɗin a buɗe na bar sa saboda ban yi nisa ba. Ya gaji da hon ya fita ya buɗe ma kansa, ya shigar da motarsa. Sai da ya shiga gidan ya tabbatar da bana gidan. Mamaki ya kama sai ya ɗaga waya ya kira mama. Ko na zo? Mama ta ce ta fi wata 2 ban zo inda take ba. Ransa ya ɓaci, nan da nan ya fara tunanin haka nake fita ina barin masa gida a buɗe. Ina tafiya ta gantalin da bai san yaushe na iya ba. Ni kuma ban san ya dawo ba sai 2:30 na dawo gida domin yi ma yara girki. Sannan na zo da gurin dambun dankalin da guzurin dambun dankalin da Sa'adatu ta zubo min. Mafarin zamana ma yau saboda na koya ne. Ina so ni ma wata rana na yi. Lokacin da na shigo haraban gidan na ga motarsa, ban ji tsoro ko fargaba ba. Allah na tuba, inda sabo ai ya ci a ce na saba da tozarcinsa a gare ni. Kai na tsaye na shiga cikin gida kamar daman yana jira. Na ce sai yau ya gwada kiran wayata a kashe. Duk tsawon lokacin da ta lalace bai sani ba. Yana safa da Marwa a falon ya kasa zama. Na shigo baya na goye da Ahmad. Hannuna da ɗauke da kwanon silba da Sa'ad ta zubo min dambun a ciki. Ido huɗu muka haɗa da shi sanda na shigo, yana bina da wani kallo na raini kamar yadda na saba. Ni kuwa sai na ɗauke kaina ina faɗin sannu da zuwa. Na faɗa ina nufar hanyar kicin. Na san yayi mamakin yadda na yi mai, shi yasa ko taku uku ban yi ba ya sha gabana. Cikin ɓacin rai yana faɗin, ni kika gani kika ɗauke kai kamar kin ga ɗan iska, Fa'iza? A gajiye na kalle sa cikin yanayina na ce, na yi maka sannu da zuwa. Ina so na shiga kicin na sauke abin hannuna ne. Kallon hannuna nawa yayi lokaci ɗaya yana faɗin, meye wannan kuma? Sai na buɗe masa ina faɗin, dambun dankalin Hausa ne. Na shiga ta koya min ne saboda ina son na yi ma yara. Ya matsa fuska yake yi kamar ya ga kashi kafin ya ce, wannan baƙin abin ne zaki iya ma yara na su ci? Shi yasa kika bar min gida a buɗe kika fita yawon ki? Me na sha faɗa miki? Ban ce ban amince ki riƙa fita ko nan da can ba in dai ba gidan mama ba. Shine kike so ki nuna min kin isa har kina shigowa kina gani na kika ɗauke kamar kin ga sa'anki? Na kalle sa da idanuwana da suka yi ciki ciki. Ban iya rashin kunya ba saboda ba halina ba ne. Amma dai na ji tsoro nan na sa nake ji a baya ya gushe raina. Na kasa ce masa komai, kawai sai na raɓa su na wuce kicin na sauke kayan hannuna. A zafafe ya biyo ni yana faɗin, Fa'iza, ina miki magana kina wucewa, yaushe kika fara raina ni ban sani ba? Ko tanka sa ban yi ba na sauke kwanon hannuna. Ya shigo kicin ɗin yana faɗin, daga gidan uban wa kike? Roƙon abinci kika fara salon zubar min? Bai ƙarasa maganar ba ya shiru, ganin dankalin Hausa sai zuba a kicin ɗin. Sannan na buɗe ƙaramar kular da ke saman wajen wanda na soya musu da safe. Na rage ma Ahmad in ya tashi daga bacci ya ci. Na ɗauko na bar sa a kicin ɗin yana dube-dube cike da mamaki. A falo na zauna a ƙasa na kwanto Ahmad daga bayana da na ji motsin tashinsa kamar walƙiya, sai gashi a gabana yana faɗin, Fa'iza, wannan dankalin fa? Sannan na ga sto ba komai. Wannan watan mama bata aiko da kayan abincin ku ba ne? Ahmad na kallon sa amma sai ya lafe a jikina, ba irin zumuɗin da ya saba yi mai a baya. Ni kuma ban kalle sa ba. Na ce, wannan dankalin shi kaɗai gare mu, shi ma daga gidan Haruna aka bani kyautarsa, kayan abinci kuma ba a kawo ba. Daga haka na tsuke bakina Daga alamu jikinsa ya yi sanyi, sai ya fara faɗin me yasa ban kira sa na gaya mai ba. Cikin gajiya da ƙorafinsa na ce, a ina zan ganka ballantana na faɗa maka? Kai tsaye ce, ina wayarki fa, ko ba ta da amfani da ba za ki kira ni ba? Ina ba ma Ahmad dankali na ce ba ni da waya, ta lalace tuntuni.